Musa Kwankwaso ya taso da zugarsa saboda sun yi tattaki har zuwa gun Mr. Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, sun tattauna. Yanda wasu suke faɗin cewar wai Mr. Kwankwaso ya tahi ne domin ya ɓata wa Ganduje kujerarsa ko kuma fadarsa a gun Mr. Bola Ahmed Tinubu. Yanda wasu suke faɗin cewa Kwankwaso ya tada wa Ganduje hankalinsa a jihar Najeriya, wanda wai Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci Kwankwaso da shi da iyalansa, wato magoya bayansa, domin su tattauna. A cewar mutane suna faɗin cewar Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Kwankwaso tayin zuwa jam'iyyar APC. To a yanzu dai yanda wasu suke faɗin cewa Mr. Kwankwaso ya ɗauki nauyin cewar zai dawo APC insha Allah. Mr. Bola Ahmed Tinubu ya bashi wasu ayyuka guda biyu ya zaɓa a ciki, insha Allah za a bashi. To Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki alƙawarin cewar insha Allah APC za ta gyara Najeriya gabaki ɗaya daga cikin wannan ƙangin da ake ciki. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Mr. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi cewar a ranar da aka rantsar da shi ko kuma a ranar da zai shiga ofis, da kowa da kowa za a shiga ofis a kama aiki domin a yi gyaran Najeriya gabaki ɗaya. Yanda wasu suke faɗin cewa Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi tanaji da yawa saboda samarwa matasa da 'yan mata da bazaurai ayyukan da kowa zai samu ya rayu da iyalansa zaman lafiya, duk zai hana tarzomar da take damun mu a cikin Najeriya. To Allah ya sa mu shaida, amin summa amin. To dai duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta ɗaga zaman kotun ne har zuwa tsawon wata ɗaya bayan rantsuwa kenan. A wata mujalla da aka wallafa a yau cewar an ɗaga ƙaran da aka gudanar da shi ne a kwanakin baya wanda aka kai ƙaran ƙorafin zaɓe a dalilin cewar ba su yarda da wannan zaɓe ba. To a yau dai kotun ta ɗage ƙaran ne har zuwa bayan rantsuwa da za a gudanar a wannan watan kenan. 29 wannan watan za a gudanar da rantsuwan ne. To kotun ta ɗage ƙaran ne har zuwa kwana 30. Hakan na nufin cewar sai an rantsar da sabuwar shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A ranar Litinin 29 ga watan nan za ta ci gaba da sauraron wannan ƙara. Hakan ya biyo bayan cewar hukuncin da kotun ta yanke ba su yarda da shi ba, shine har ya janyo da kotun ta ɗage ƙarin har zuwa 30 ga wata. Kotun za ta ci gaba da sauraron ƙaran da aka gudanar da shi kenan. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da Bola Ahmed Tinubu cewa jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya lahe wannan zaɓen na shekarar 2023. A yau Talata ne kotun ta ɗage zama da za a gudanar da shi na ƙara har zuwa kwana 30 ga wata. Har zuwa 30 ga wata insha Allahu za ta ci gaba da sauraron wannan ƙara saboda an ɗage saboda rantsuwar da za a gudanar da sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Ana wata ga wata. Mr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taso da zugarsa saboda sun yi tattaki har zuwa gun Mr. Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, sun tattauna. Yanda wasu suke faɗin cewar wai Mr. Kwankwaso ya tahi ne domin ya ɓata wa Ganduje kujerarsa ko kuma fadarsa a gun Mr. Bola Ahmed Tinubu. Yanda wasu suke faɗin cewa Kwankwaso ya tada wa Ganduje hankalinsa a jihar Najeriya, wanda wai Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci Kwankwaso da shi da iyalansa, wato magoya bayansa, domin su tattauna. A cewar mutane suna faɗin cewar Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Kwankwaso tayin zuwa jam'iyyar APC. To a yanzu dai yanda wasu suke faɗin cewa Mr. Kwankwaso ya ɗauki nauyin cewar zai dawo APC insha Allah. Mr. Bola Ahmed Tinubu ya bashi wasu ayyuka guda biyu ya zaɓa a ciki, insha Allah za a bashi. To Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki alƙawarin cewar insha Allah APC za ta gyara Najeriya gabaki ɗaya daga cikin wannan ƙangin da ake ciki. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Mr. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi cewar a ranar da aka rantsar da shi ko kuma a ranar da zai shiga ofis, da kowa da kowa za a shiga ofis a kama aiki domin a yi gyaran Najeriya gabaki ɗaya. Yanda wasu suke faɗin cewa Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi tanaji da yawa saboda samarwa matasa da 'yan mata da bazaurai ayyukan da kowa zai samu ya rayu da iyalansa zaman lafiya, duk zai hana tarzomar da take damun mu a cikin Najeriya. To Allah ya sa mu shaida, amin summa amin. To dai duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Gode. Turka shi kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta ɗaga zaman kotun ne har zuwa tsawon wata ɗaya bayan rantsuwa kenan. A wata mujalla da aka wallafa a yau cewar an ɗaga ƙaran da aka gudanar da shi ne a kwanakin baya wanda aka kai ƙaran ƙorafin zaɓe a dalilin cewar ba su yarda da wannan zaɓe ba. To a yau dai kotun ta ɗage ƙaran ne har zuwa bayan rantsuwa da za a gudanar a wannan watan kenan. 29 wannan watan za a gudanar da rantsuwan ne. To kotun ta ɗage ƙaran ne har zuwa kwana 30. Hakan na nufin cewar sai an rantsar da sabuwar shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A ranar Litinin 29 ga watan nan za ta ci gaba da sauraron wannan ƙara. Hakan ya biyo bayan cewar hukuncin da kotun ta yanke ba su yarda da shi ba, shine har ya janyo da kotun ta ɗage ƙarin har zuwa 30 ga wata. Kotun za ta ci gaba da sauraron ƙaran da aka gudanar da shi kenan. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da Bola Ahmed Tinubu cewa jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya lahe wannan zaɓen na shekarar 2023. A yau Talata ne kotun ta ɗage zama da za a gudanar da shi na ƙara har zuwa kwana 30 ga wata. Har zuwa 30 ga wata insha Allahu za ta ci gaba da sauraron wannan ƙara saboda an ɗage saboda rantsuwar da za a gudanar da sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Ana wata ga wata, Mr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taso da zugarsa saboda sun yi tattaki har zuwa gun Mr. Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, sun tattauna. Yanda wasu suke faɗin cewar wai Mr. Kwankwaso ya tahi ne domin ya ɓata wa Ganduje kujerarsa ko kuma fadarsa a gun Mr. Bola Ahmed Tinubu. Yanda wasu suke faɗin cewa Kwankwaso ya tada wa Ganduje hankalinsa a jihar Najeriya, wanda wai Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci Kwankwaso da shi da iyalansa, wato magoya bayansa, domin su tattauna. A cewar mutane suna faɗin cewar Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Kwankwaso tayin zuwa jam'iyyar APC. To a yanzu dai yanda wasu suke faɗin cewa Mr. Kwankwaso ya ɗauki nauyin cewar zai dawo APC insha Allah. Mr. Bola Ahmed Tinubu ya bashi wasu ayyuka guda biyu ya zaɓa a ciki, insha Allah za a bashi. To Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki alƙawarin cewar insha Allah APC za ta gyara Najeriya gabaki ɗaya daga cikin wannan ƙangin da ake ciki. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Mr. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi cewar a ranar da aka rantsar da shi ko kuma a ranar da zai shiga ofis, da kowa da kowa za a shiga ofis a kama aiki domin a yi gyaran Najeriya gabaki ɗaya. Yanda wasu suke faɗin cewa Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi tanadi da yawa saboda samarwa matasa da 'yan mata da bazaurai ayyukan da kowa zai samu ya rayu da iyalansa zaman lafiya, duk zai hana tarzomar da take damun mu a cikin Najeriya. To Allah ya sa mu shaida, amin summa amin. To dai duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.